Ta tamattu'i bisa ga zance mafi inganci ta shafi kowace mace da aka saki, sawa'un miji ya taɓa kusanta ta ko bai taɓa kusanta ta ba, sawa'un sun daɗe ko ba su daɗe ba. Kuma hukuncin ta bisa ga zance mafi inganci wajibi. Ya tabbata ga waɗansu matan da an ba su sadaki, an kuma taɓa kusantar su a cikin aure, amma aka kaddara inda za a sake su za a yi musu kyauta ta tamattu'i. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta musu sadaki, da wanda yayi wata sadakin kuɗi, da wanda yayi sadakin ta shine yanci da aka bata, ina fata an fahimta, da wanda Ubangiji ta Allah ya daura auren shi da kansa, Zainab bintu Jahash. An dai farlanta musu sadaki galibin su, amma tare da haka Allah madaukakin sarki ce: ya ayyuhan nabi qul li azwajik in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsanati minkunna ajran azima. Ya kai wannan annabi, sai da matanka, in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha, in dai ado na rayuwar duniya kuke sha'awa, kawa ta rayuwar duniya kuke so, ba zama na addini ba, ba zama na haƙuri a gidan annabta ba, yau da akwai gobe babu, in dai ado kuke so ku wataya yadda sauran suke watayawa, fata'alaina, to ku zo, umatti'kunna, in ba ku kyauta ta saki, kyautar da ake biyo mace idan an sake ta, sannan wa usarrihkunna sarahan jamila, in sake ku saki kyakkyawan saki wanda ba cin mutunci babu zagi. Mahallu shahid a nan gurin, manzo Allah an ce da shi ka ce da su fata'alaina umatti'kunna, gashi zai ba su kyauta ta tamattu, tare da cewa ko ya ba su sadaki, tare da cewa kuma ya taba kusantar su. Ga kuma abin da Allah ya ce wa mu'minai: ya ayyuhallazina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. A waɗannan ba taɓa kusantar su ba, to amma bambancin su da waɗancan, ai waɗannan an farlanta sadaki, amma tare da haka aka ce a ba su kyauta ta tamattu. Inda a ce bayar da sadaki na nuna ba za a bayar da kyauta ta tamattu ba, dan me za a ba su? Ina fatan kuna fahimta. Dan haka dai kyauta ta tamattu'i bisa ga zance mafi inganci ta shafi kowace mace da aka saki, sawa'un miji ya taɓa kusanta ta ko bai taɓa kusanta ta ba, sawa'un sun daɗe ko ba su daɗe ba. Kuma hukuncin ta bisa ga zance mafi inganci wajibi, domin lafazin famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila, famatti ta'alana umatti'ukunna wa sarrihukunna sarahan jamila, tamma fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Sannan nan gurin wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadruhu wa 'ala al-muqtiri qadruhu, dukkan sa fi'il al-amr ne. Fi'il al-amr kuma ana ɗaukar shi a wajib, ba mu da yadda za mu mai da shi mustahabbi sai in mun samu qarina. In ko babu qarina dole ya buƙa ala kaunihi wajiban aw dalan ala al-wujub, dole fi'il al-amr ya ƙyale shi ci gaba da nuna wajib. Ina fatan kuna fahimta. To da haka duk wanda ya saki mace kenan sai ya bata kyautar ta mutum, kuma wannan kyautar ta mace gurgurdan halinsa. In mai kuɗi ne da yawa, kila wani zai iya bata 100,000, wani zai bata 200,000, ba komai ba ne ba cikin dukiyarsa. Mai kuɗi ne da yawa, yana da kamfanoni, yana da motoci, yana da kuɗi a gida da waje, me 100,000 a wajensa, me 200,000, me rabin miliyan dan ya bata wannan ba komai ba ne ba. In wannan shine zai bayar, ba abin da ya ciwon kai cikin dukiyarsa, to dole bayar da wannan. Talaka kuma wanda shi 500 kawai zai iya bayarwa, in ma sama da haka kamar yadda na faɗa da zai kwan ciki, to sai bayar da wannan a hakura. Ita ba ta san Allah ya ce alal musi qadruhu alal muqtiri. Ai da kajin al muqtiri ka san ba lafiya yake zaune ba. Al muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf. Ubangiji ta Allah ce mata'an, wata kyauta ce da za a bayar bil ma'ruf ta hanyar da ta dace a shari'ance, daidai ruwa daidai tsaki. Haqqan alal muhsinin, haƙƙi ne da Allah ya wajabta akan masu ihsani. Da wannan ne malikiya suka ce tamattu'i din ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Aka ce saboda me? Saboda suka ce a nan ya ce haqqan alal muhsinin, a can gaba ya ce haqqan alal muttaqin. Suka ce ai ba kowa ne muhsini ba, ba kowa ne muttaqi ba. Muttaqi da muhsini ba su da yawa cikin mutane. A kenan mustahabbanci ne ka zama muhsini, mustahabbanci ne ka zama muttaqi. A sauran malamai suka musu raddi suka ce a'a, ai ko in san samu ne kowa ya zama muhsini, kowa ya zama muttaqi. Babu ko yadda za a yi ka zama muhsini din ko ka zama muttaqi din sai in kana bin abin da aka ce yi, kana barin abin da aka ce bari. Anan Allah ya ce wa mati uhun da sai ka bayar dan ka zama muttaqi din ko dan ka zama muhsini din. Ina fata mun fahimci wannan.